تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wuraren da faɗuwa take zuwa ta faɗa ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Tabarak, wato wanda take zuwa ta faɗa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، عليه من الله أزكى وأفضل وأتم التسليم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan shiri mai taken Haula Ma'idatul Qur'an. Muna rayuwa a cikin inuwa ta Alƙur'ani mai girma, muna sauraro daga cikin ayoyinsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, ya ba mu amfanin iko da wannan Alƙur'ani mai girma, wanda littafi ne da ya ƙunshi shiriya, ya ƙunshi shiriya ta mutane gaba ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya shiryar da mu zuwa fahimtar wannan littafi da yin aiki da shi, da lura da ma'anarsa, da ƙoƙarin ɗabbaƙa shi, aikata shi a cikin rayuwarmu. Idan mai bibiyanmu a wannan shiri bai manta ba, a karatunmu na baya mun tsaya kan aya ta 20 a cikin wannan sura mai albarka, wanda muna ta bayani ne akan siffofi na 'yan aljanna, wanda 'yan aljanna su ne wanda za su rabauta, kamar yadda Allah ya ce ashabul jannati humul fa'izun. 'Yan aljanna su ne waɗanda za su rabauta gobe kiyama. Allah ya ci gaba da faɗa mana irin ni'ima da yawa innan 'yan aljanna, ya ce aliyahum thiyab, a samansu akwai wani irin tufafi, wanda tufafin da za su rinka kwalliya da shi kenan, da shi za su rinka kwalliya. Wani irin tufafi ne? Thiyabu sundusin, wato tufafi wanda yake na alhariri, mai kyalli, mai haske, khudrin, wanda yake kore ne shar, wa istabraqin, da wani alharirin kuma. Sundus alhariri ne, haka istabraq shi ma alhariri ne. Amma menene bambanci tsakaninsu? Idan aka ce sundus, ana nufin ma raqqa min alharir, wanda ya sili-sili, wanda ba shi da kauri. Amma idan aka ce istabraq, shine mai kauri. To anan abin da za mu ce shine yanayin tufafinsu. Tufafi na ciki wanda yake fil batin zai kasance sundus. Saboda me? Saboda yana sili-sili, yana da shara-shara. Amma tufafinsu na ciki mai kauri, wato na bayyane, zai kasance istabraq. To irin wannan tufafi ne Allah Maɗaukakin Sarki zai bawa, zai sanya wa 'yan aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu daga cikinsu. Wa hullu asawira min fiddatin, sannan an musu kwalliya da wani irin awarwaro min fidda, wanda an yi shi da azurfa. Wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, Allah Maɗaukakin Sarki Ubangiji ya shayar da su wani ruwa Wanda yake wannan ruwa ne mai tsarki, mai tsarkakewa. Wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Ruwa ne wanda yake ya tsarkaka daga dukkan wata ƙazanta, daga dukkan wani datti. Wani hannu bai taɓa taɓa shi ba, sannan wani abu bai taɓa cakuɗuwa da shi ba. Wannan ni'ima muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana ita. Allah ya ci gaba da cewa inna hadha kana lakum jaza'an. Lallai wannan abu da kake gani Allah Maɗaukakin sarki yana ta maimaitawa, yana ta faɗa, wani sakamako ne da za a ba 'yan aljanna. Saboda me? Jaza'an bima sabaru. Saboda irin haƙurin da suka yi a duniya. Sun yi haƙuri da duk wani bala'i da duk wata wahala da za su sha. Haƙuri da talauci, haƙuri da babu, haƙuri da maƙiya, haƙuri da cutar da su da aka yi. To shi yasa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Mutum ba zai taɓa cewa zai yi riƙo da addini ba, Allah ba zai jarrabe shi ba. Amma idan Allah ya jarrabe ka, ka yi haƙuri, to gobe kiyama sai Allah ya saka ma da irin wannan ni'imomi wanda babu su a duniya. Duk abin da ake kwatanta ma na jin daɗin lahira, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas yake faɗa, innama hiya asma, kawai sunaye ne dan a kwatanto ma, amma irin na lahira daban, baka taɓa ganin shi ba. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna zaka je ka samu abin da idanunka ba su taɓa ganin shi ba. La ainun ra'at, ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at, hakanan kunnuwa ba su taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, ke zuciyarka ma ba ta taɓa tunanin irin wannan abu ba. Ya Allah maɗaukin sarki, ka azurta mu da wannan aljanna. Amma ba za mu samu wannan aljanna ba sai mun yi haƙuri, mun dage wurin yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya, mun dage wurin bin Allah Maɗaukakin sarki sau da ƙafa. Kuma za a wahalar da mu, za a cutar da mu, duk wani abu za a yi mana, amma mu haƙuri. Mumini ba zai taɓa zama haka ba, ba tare da cutarwa ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa alif lam mim ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yanzu mutane za su yi zaton kawai za su ce mun yi imani da baki, Allah maɗaukin sarki bai jarrabe su ba, wallahi ba zai yiwu ba. To za ka ga duk irin abin da kake gani na daɗi, sawa'an a nan duniya ake samun sa ko kuma a can za a same shi, an haɗa wa innan yan aljanna. Me mutum yake takama da shi a duniya? Abin da yake takama da shi shine a ce ya ci abu mai kyau. To ka duba irin abincin yan aljanna. Ko kuma a ce ya sha abu mai kyau, ka duba irin launi-launi na abin sha da yan aljanna za su samu. Ko kuma a ce ya sa me, ya sa tufafi mai kyau, to ka duba irin tufafin da Allah maɗaukin sarki ya ce yan aljanna za su samu. Sai ni'ima ta mata, to su ma ka duba siffa ta matayen aljanna, wanda Allah maɗaukin sarki ya siffanta su da cewa azwajun mutahhara, tsarkakakku ne, ba sa jinin haila, ba sa jinin biki, ba sa tofar da majina, ba sa wari, ba kawai kanshi zaka ji suna yi. To saboda haka ya kamata mutum ya dage saboda ya samu wannan ni'ima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, yana cewa babu wata mata a duniyan nan da za ta cutar da mijinta face sai Allah maɗaukin sarki ya umarci matarsa daga cikin matan hurul ain ta ce, ya wance ki yi haƙuri ki ƙyale min mijina. Ta ce mata qatalakillah, Allah maɗaukin sarki ya tsine miki, ai kamar baƙo ne ya zo wurinki, ya kusa tahowa zuwa wurinmu. To ka duba irin wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya yi ma matar da baka santa ba ma, baka taɓa ganin ta ba, tana baka kariya tun kana nan duniya. To kuma ina ga kaje can wurinta kiyama. Allah maɗaukin sarki ya azarta mu da hurul ain. Allah ya ce inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Kuma wannan lada ne na aikin da kuka yi wanda kun cancanci a yi muku godiya akan wannan aiki. Allah maɗaukin sarki ya zo ya ci gaba da bamu bayani akan wannan alƙur'ani, yake cewa inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila.
Haƙiƙa mu mun saukan maka da wannan alƙur'ani saukarwa. Alƙur'ani saukakke ne daga wurin Ubangiji. Allah maɗaukin sarki shine ya saukar da shi daga sama kan annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A aya ta gaba Allah yake ce mana to fasbir li hukmi rabbika, yake faɗa wa annabinsa cewa kai haƙuri, kai haƙuri li hukmi rabbika, ga hukuncin Ubangijinka. Malamai suka ce shine li ibadatihi, wurin yi mai bauta. Wa hiya min al-hikma al-mahdha, tana daga cikin hikima wacce take tsantsan hikima ce. Sannan waɗansu suka ce abin da Allah maɗaukin sarki yake nufi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai haƙuri saboda jinkirin wato ba a yi ma izini da ka yaƙi wa'annan mushrikai da suke cutar da kai ba. A hankali Allah maɗaukin sarki yana sane, kuma akwai lokacin da zai zo za a yi ma umarni. Shi yasa Allah yake cewa fasbir li hukmi rabbika wala tuti' minhum athiman aw kafura. Kada ka sake ka je ka yi wani athiman mai aikata laifi a cikin su biyayya, aw kafura, ko kuma mutumin da yake mai yawan kafirci, kada ka yi kowa biyayya a cikin su. Ke yasa Allah yake ƙara ƙarfafa mana dai a cikin suratul Ahzab yake cewa wala tuti'il kafirin, wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya kai wannan annabi, kada ka yi wa kafirai da munafikai biyayya kwata-kwata, kakkai musu biyayya. Wala tuti'il kafirin wal munafiqina wa da'adahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. To Allah madaukakin sarki yawa annabinsa umarni kada ya bi hanyar kafirai, kada ya musu biyayya, kada a ce sun zo sun taru wurin haɗuwa kan wani addini. Musulunci daban, kafirci daban. Idan mutum zai musulunci, ya shiga musulunci gaba ɗaya. Musulunci ba a cakuɗe-cakuɗe, hanya ɗaya ce. Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika wala tuti' minhum athiman aw kafura. Kada ka bi wani wanda yake mai yawan aikata laifi ko kuma kafuran mai yawan wato aikin kafirci. Allah ya ci gaba da cewa annabinsa wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, ka ambaci sunan Ubangijinka safa da yamma. Bukuratan wa asila, abinda ake nufi shine fi sabahi wal masa, da safe da yamma. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Tsarki ya tabbata ga Allah lokacin da kuke yammaci da kuma lokacin da kuke wayar gari. Wannan ana ƙara kwaɗaitar da mutum ne ya kula da azkar, tunda an umarni, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni wanda yake shine shugaban halitta da ya ambaci Allah da safe da yamma. To ina mu farar hula wanda mu muka fi buƙatar irin wannan. Manzo Allah sallam Allah ya gafarta mai ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbihi, an gafarta mai in ma ya aikata in ma bai aikata ba, ko menene an gafarta mai. To ina ga mu wanda ba mu san halin mu ɗan ƙila wa ƙala ne. Saboda haka yana daga cikin abin da ya kamata ɗan uwa musulmi ka dage a kai, mulazamatul azkar. Duk wani zikiri da ka ji an ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ka yi ƙoƙarin mulazamarsa, ka yi ƙoƙarin cakuɗuwa da shi, ko da yaushe ya kasance kana yin wannan azkar ɗin. Ka sa lokacinka na azkarus saba, na azkarul masa, sannan kuma da waɗansu zikiran, zikiran shiga gida, zikiran fita daga gida, zikiran shiga cikin masallaci da dai shauransu. Wa minan laili, Allah maɗaukin sarki ya ce wani ɓangare kuma na dare, fasjud lahu, wato kai wa Allah sujada. Abinda ake nufi da wani ɓangare na dare, waɗansu malamai sun ce salatul maghribi wa salatul isha. To shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ta'abiri da sujada a nan yana nufin sallah, saboda sujada tana daga cikin wani yanki na ayyukan da ake yin su na farilla a cikin sallah. Allah maɗaukin sarki ya ce wa minan laili fasjud lahu wa sabbihu lailan tawila, sannan ka yi tasbihi ga Ubangiji, ka wato girmama Ubangiji, ka yi mai tasbihi da tsakar dare, wato lailan tawila, dare mai tsaho. Kamar wannan ana ishara ne, ana nuni ne zuwa mutum ya dage wurin ƙiyamun laili, wurin sallar tahajjudi, musamman irin wa'annan kwanaki da muke cikinsu, kwanakin asharul awakhir. Bai kamata a ce mutum ya kwanta yana ta munshari, Yana ta bacci har sahur ya wuce shi, har ai sallah asuba. Rahama ta Allah maɗaukin sarki tana ta sauka, wanda duk a shekara, duk kwanakin shekara Allah maɗaukin sarki yana saukowa a ƙarshe, a kashi 1/3 na ƙarshe na dare. To kuma ina ga a ce kwanakin da yake saukowa kwanaki ne na ashrul awakhir. Ya kamata mutum ya ƙoƙarin ganimta, ya ƙoƙarin amfanuwa da wa'innan kwanaki. Allah maɗaukin sarki ya ce inna ha'ula'i, haƙiƙa wa'innan mutane, wato kuffaru Makka kenan, mutanen Makka da duk wanda ya aiki irin nasu na ƙin wato saduwa da Allah, na fifita duniya akan lahira, da su ake magana. Ya ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajilata, suna son mai gaggawa, wato ita ce gidan duniya. Kamar yadda akwai kwatankwacin wannan aya a cikin suratu al-Isra, inda Allah yake cewa man kana yuridu al'ajilata, duk wanda yake son mai gaggawa wato duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta mai wannan gidan duniyan, amma shi ma ma nasha'u, abinda muke so, liman nuridu, ga wanda ya so. San duniyar da kake ba shi zai sa Allah maɗaukin sarki ya baka ba. Sai ka zo kana ta san duniya, duk yadda za ka yi, ka shiga ta can, ka fita ta nan, ka koma ta nan, ka zagaya ta can, duk irin wahalar da za ka yi akan duniya, amma ta ƙi samuwa. Saboda Allah ya ce za a baka duniyar ne gawa. Allah ya ce man kana yuridu al-akhir ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u, abinda muke so, liman nuridu, ga wanda muke so. Ba kowa ne ma ake ba duniyar ba, ko da yana so. Idan an baka din, Allah ya ce summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura, sannan gobe kiyama cikin wutar jahannama za a saka, wal iyadu billah. Amma wanda ya so lahira fa, wa man arada al-akhirata, wanda ya nufin lahira, wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki dan lahira, ko yana mumini, to wannan Allah madaukin sarki zai bashi ladansa, ladan aikinsa cikakke. Allah madaukin sarki ya samu daga cikin masu fifita lahirarsu akan wannan duniya wacce take ƙararriya ce, wacce ba abin da za ta amfane mu da ita. Duk abin da muka tara ma a cikinta barin shi zami, ba za mu tafi da shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba zai amfane mu ba. Dukiyarmu da 'ya'yanmu a wannan rana ta gobe kiyama ba abin da za su yi mana amfani. Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun, yawma la yanfa'u malun wala banun, ran da dukiya duk yawanta ba za ta yi amfani ba, wala banun, hakanan 'ya'ya duk tarinsu ba za su yi ma amfani ba. Menene zai amfani? Illa man atallaha bi qalbin salim, illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo wa Allah da zuciya wacce take tsarkakakkiya, zuciya wacce ta kubuta gabarin shirka da Allah, zuciya wacce ta kubuta gabarin san duniya. Allah maɗaukin sarki yake cewa inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajilata, lalle wa'innan wato kafiran Maka da duk wanda suka yi aiki irin nasu suna son al'ajilata, wato mai gaggawa, wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, kuma suna barin wani wato yini wanda yake a gabansu, suna barin shi, wanda yini ne fa mai tsananin zafi, yini ne mai tsananin gaske, wanda shine ranar alkiyama. Suna barin shi, ba sa imani da shi, ba sa aiki saboda wannan yini. To saboda haka wannan kira ne Allah maɗaukakin sarki yake wa mutane cewa su kula da wannan yini. Yini ne yana nan, lokacin da zai zo ba maki ya zo ma ba tare da shiri ba, kuma haka yake zuwa wa mutane mafi yawanci, saboda ba a tanadi saboda wannan yini. Allah maɗaukakin sarki da aka tambaye manzo Allah aka ce mai kul, ka ce innama, da aka tambaye shi game da as-sa'a, kiyama, mai manzo Allah ya ce? Allah ya bashi umarni ya ce innama ilmuha inda rabbi, iliminta yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ilimin kiyama yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah shi kansa bai san lokacin da za a tashe ta ba. La yujalliha li waqtiha illa huwa, babu wanda zai iya bayyanar da ita in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. A zo a ce an bayyanar da ita kafin lokacinta, sai Allah subhanahu wa ta'ala shine kawai zai bayyanar da ita. To saboda haka wajibi ne akan mutum yayi ta ƙoƙari, yayi ta ƙoƙari wurin me? Wurin tanadi saboda fuskantar wannan rana. Allah ya ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Allah ya ce nahnu khalaqnahum, mu dinnan, mu su Allah, mu dinnan mu ne muka halicce su.
Su masu ƙoƙarin fifita gidan duniya akan gidan lahira, to mu ne muka halicce su. Kuma mun sha ba su labari a cikin wannan Alƙur'ani yaya halittarsu ta kasance. Ko a farkon wannan surar an gaya mana hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. To kaga surar sai aka zo ƙarshe ƙarshen ta ana so a rufe ta da magana halitta. Allah ya ce in nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Lalle mu ne muka halicce su, kuma sun san irin halittar da aka yi musu. Daga ɗigon mani, sannan ya zama me? Ya zama gudan jini, sannan ya zama tsoka, aka fara busa mai rai da dai shauransu matakai matakai. Haka Allah maɗaukin sarki ya halicce su. Allah ya ce wa shaddadna asrahum, kuma muka yi ƙoƙarin me? Muka yi ƙoƙarin ƙarfafa halittar tasu. Wa shaddadna asrahum, aka yi mutum halitta mai ƙarfi wanda zai iya fuskanta abubuwa da yawa da ita. Duk wannan iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne ya kyautata halitta. Ba ka da wani iko da za ka sa hannu a cikin halittarka. Allah ya ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah maɗaukin sarki yadda ya ga dama shi ya ƙera ka, shi ya gina ka. Ba ka da hannu a cikin halittarka. Shi yasa Allah ya ce nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila. Allah maɗaukin sarki ya ce idan muka so fa sai mu canja wasu. Ba gagara Allah za mu yi ba. Duk girman mutum ba zai gagara Allah subhanahu wa ta'ala ba. Duk irin ƙarfin da Allah ya baka ba za ka gagara Allah ba. Idan mutum yana ji da ƙarfi, yana taƙama da shi ƙosashe ne, yana taƙama da ƙarfi a bayan ƙasa, to Allah maɗaukin sarki ya halarci waɗanda suka fi shi ƙarfi kuma ya halakar da su. Labarin mutanen Annabi Saleh ba shi da nisa da mu. Mun karanta wani ɓangare daga cikin ƙissarsu, yadda Allah maɗaukin sarki ya halakar da su. Suna ji da ƙarfi, suna keta duwatsu su gidaje, suka yi taƙama da ƙarfinsu. Ga Adawa su ma suka ce man ashaddu minna quwwa, suka yi taƙama suka ce wane ne ya fi mu ƙarfi. Allah ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Shin ba su san Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce su ba ya fi su ƙarfi? To shi yasa duk wani mai ji da ƙarfinsa, duk wani da yake ganin ƙudura Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ƙarfin ƙudura Allah, to ƙarya yake yi. Sai dai Allah maɗaukin sarki ya mai istidraji, ya ƙyale shi. Za ka ga waɗansu mutanen suna ta kuri, suna cewa kaza da kaza kaza, muna da ƙarfi, me yasa an ba kaza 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 bai same mu ba? To Allah ne kawai ya zira musu ido. Akwai lokacin da za a zo ido zai raina fata. To Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza shi'na baddalna amsalahum tabdila. Idan muka so wallahi za mu iya canja wasu ba su ba, za mu iya canja wasu mu zo da wata halittar daban. Shi yasa Allah yake gaya mana idan mutane suka juya suka ƙi yin imani, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la takunu amsalakum. Mutane idan ku ƙi bin addinin Allah, sai Allah ya canja ku ya kawo mutanen da za su yi wa addini hidima. Kullum kana nan ana cewa ka taimaka wa addini, ka taimaka wa addini, ka ƙi taimakawa. To wata rana ana nan ko ya kasance ma kana zaune ɗin a samu wanda zai zo ya taimaka wa addinin kuma a gabanka, sai dai ka ji haushi ka rasa yadda za ka yi. Ko kuma ya kasance baka nan ma dukiyar taka ka bar ta 'ya'ya sun cinye, lokacin da ake buƙatar ka taimaka wa addinin ba kai ba. To Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Sannan Allah ya ce in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allah bi aziz. Sannan Allah ya ce in yasha yudhhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin. Duk wannan iko ne na Allah. An mutane sun ƙi bauta Allah, sun ƙi wa Allah biyayya, sun ƙi taimaka addinin Allah, to Allah maɗaukin sarki sai ya kawo Wanda za su taimaka wa addinin su, kuma wa'annan mutanen Allah ya gusar da su. Allah yake cewa inna hadhihi tazkira, wannan surar da muka karanta da abin da aka faɗa a cikinta duk fa faɗakarwa ce, wato wa'azi ne ga halitta, duk wa'azi ake wa halitta. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila, duk wanda yake so, duk wanda yake sha'awa, to sai ya ƙoƙari ya nemi hanya madaidaiciya wacce za ta sadar da shi da ubangijinsa. Faman sha'a attakhadha ila rabbihi sabila. Wayannan ayoyi da ake ta karanta mana duk wa'azi ne, duk faɗakarwa ce, duk jan hankali ne Allah maɗaukin sarki yake mana. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah, babu wani abu da za ku so ku aikata ya faru sai in Allah maɗaukin sarki ya so wannan abu ya faru. Duk irin dabara ka, duk yadda za ka yi, idan Allah maɗaukin sarki bai kaddara abu ba, to wannan abun ba zai faru ba. Mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya so abu yake faruwa. Inna Allah kana aliman hakima, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki masani ne kuma mai hikima ne. Allah Maɗaukakin sarki yana da sanin komai, ba abin da yake fita daga sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Komai ko motsi abu ya cikin duhun dare, cikin duhu, kowane irin duhu ne, Allah Maɗaukakin sarki yana ganinsa kuma yana sane da shi. Hakiman, sannan Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne wurin tsara wato abubuwan da yake tsarawa, ko halittar nan idan muka gani ta sama da ƙasa, halitta ta mutane idan muka gani, halittu na Allah duk ga su nan, za mu ga akwai tsari sosai a cikinsu. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna Allaha kana aliman hakima, haƙiƙa Allah aliman masani ne kuma hakiman mai hikima ne. Allah ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmati, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah Maɗaukakin sarki yana sanya wanda ya ga dama, yana sa wanda ya ga dama a cikin rahamarsa. Shine yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah Maɗaukakin sarki yana sanya wanda ya ga dama a cikin rahamarsa. Shi yasa duk a ƙarƙashin rahama ta Allah muke. Kada mutum ya gani cewa a yawan aiki da yake yi da yawan ƙwazo da yake wurin ibada wannan kawai ya isa a ce Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi aljanna. To fa sai Allah Maɗaukakin sarki ya datar da kai da rahamarsa. Abin da ya fi dukkansa rahama Allah subhanahu wa ta'ala, duk a ƙarƙashin ta muke. Shi yasa dole kullum mu rinƙa roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya mana rahama. Rahamar tasa ce ta sa har muka shiryu, muka zama akan hanya madaidaiciya. Wazzalimina, amma azzalimai, a'adda lahum azaban alima. Allah Maɗaukakin sarki ya tanadan musu azaba wacce take mai raɗaɗin gaske. Me yasa aka yi musu haka? Saboda sun sanya ibada ta Allah a inda ba ta dace ba. Allah ya ce su bauta mai, su kuma sun je sun bauta wa nan Allah. Wayannan azzalimai kenan, wato kafirai. Anan muka zo ƙarshen wannan sura, kuma ya dace da cewa ƙarshen wannan shiri shi ma ya zo. Da fatan abin da muka faɗa daidai a cikin wannan shiri Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. ‘Yan uwana masu bibiyan mu, masu kallon mu a wannan shiri, sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Wuraren da take zuwa ta faɗi ta wuraren.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.